Idan muka ɗauki kamar malamai a Najeriya, mun sa akwai matsaloli da yawa. Haka da ko ba ga? Kuma misali mun san irin corruption da ya shiga cikin system ne. Wannan ba a denying wannan. Abu ne da you can't deny it. To amma na kuma idan ka ɗauka akwai fa waɗanda 'yan babu ruwanmu. Su suke sallan jana'iza, su suke ɗaura aure, su suke raɗin suna, in ana raɗin suna har yanzu ko? Ina fata an gane. Su suke addu'o'i, su suke alƙunutu. Ina fata an gane. Akwai malamanmu na allo, akwai na fiqh a zaure, ko ba haka ba? Akwai majalis da yawa na ilimi waɗanda ba sa ma shiga cikin harkar siyasa. Akwai su da yawa. To idan ka zo ka ce malaman Najeriya sun lalace, yanzu waɗannan da kake da matsala da su ba su kake attacking ba, yanzu institution ɗin gaba ɗaya kake rusawa. An gane wani abin da kyau? To rusa waɗannan ɗin kuma rusa al'umma ne gaba ɗaya. Sannan bari in gaya muku wani abu, duk yanda malaman Najeriya suka lalace, corruption da ke cikin malunta bai kai wanda ke cikin fastoci ba. Kun gane ko? Ɓarnan da ke cikin fastoci na coci ya ninninka na waɗannan malaman. Amma ba ga wani Kirista fito yana zagin sa social media ba. Kun gane wani abin da kyau? Ka je ka samu malami a ɗaki daga kai sai shi, ka ƙudunduma masa ashar, ka fito, ya fi sauƙi akan ka shiga social media ka rubutu akan shi. Kun gane wani abin da kyau? To saboda kar mu zanto al'umma wacce ba ta da kan gado. Dole ya zanto muna da tsari, muna da kuma mu sani ƙasar nan ba mu kaɗai ba ne ba. Akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba. Kuma duka da su ake damawa. Idza kana al-ma'u qullataini lam yahmil al-khabatha. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace.